Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Da farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Hukumomi a Najeriya sun sake tsaurara matakan tsaro a iyakokin ƙasar bayan samun bayanan sirri akan yunkurin shigo da shinkafa ciki. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta haramta zuwa hutun makonni 2 bayan zama a sansanin masu yi wa ƙasa hidima. An ƙarasa zaɓen gwamna a jihar Anambra yayin da ake dakon sakamakon zaɓen gwamnan. 'Yan sanda sun musanta rahotannin da ke nuni da cewar 'yan bindiga na da iko da wasu ƙauyuka a jihar Sokoto. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 4 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1443 bayan hijirar manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 miladiya. Da fari kanin labaran kuka ji, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakken labaran. Hukumar hana fasa ƙwauri a Najeriya kwastam ta ƙara tsaurara matakan tsaro a iyakokin Najeriya, musamman ƙasar Benin da sauran iyakokin ƙasar. Matakin hakan na zuwa ne bayan samun bayanai akan wasu da ke fasa ƙwaurin shinkafa daga iyakokin Najeriya. Hukumar ta ƙara yawan jami'anta a iyakokin Najeriya, musamman iyakar Najeriya da ƙasar Benin. Bayanai sun tabbatar da cewar akwai tulin shinkafa da aka ajiye a ƙasar Benin wadda aka sarrafa daga ƙasar Indiya da kuma ƙasar Thailand. Shugaban ƙungiyar masu sarrafa shinkafa a Najeriya ne ya bayar da bayanin hakan ga hukumar hana fasakori a Najeriya, lamarin da ya sa hukumar ta ƙara tsaurara matakan tsaro a iyakokin ƙasar. A ranar Lahadi, gwamnatin Najeriya ta ce an samu yawan shinkafar da ake fasakori zuwa cikin ƙasar bayan da aka haramta shigo da ita tsawon lokaci. Hukumar kwastam ta ce ta haɗa kai da sauran jami'an tsaro domin ganin an ci gaba da sa ido wajen tabbatar da bin doka da oda kamar yadda aka gindaya a cikin ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna sun tabbatar da kashe babban sojin sama mai murabus, wato mai ritaya AVM Muhammad Maiska, wanda 'yan bindiga suka kai masa hari a gidansa da ke Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi ta jihar. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar ASP Muhammad Jalige shine ya tabbatarwa da manema labarai hakan, wanda ya ce hakan ta faru ne a ranar Talata a Kaduna. Kakakin ya ce 'yan bindigan sun kashe shi ne bayan sun je gidansa. Ya ce bayan samun labarin hakan, kwamishinan 'yan sandan jihar Mudassir Abdullahi ya umarci 'yan sandan yankin da su yi gaggawar zuwa wajen domin duba abin da ke faruwa. Muhammad Jalige ya ce an kai gawarsa ma'adanar da ake ajiye gawarwakin mutane wadda take asibiti, yayin da aka wuce da mai gadinsa zuwa asibiti domin kula da lafiyarsa. Ya ƙara da cewa za su bayar da cikakken bayani akan faruwar lamarin a nan gaba. 'Yan sanda sun buƙaci mazauna Kaduna da su yi gaggawar wato baiwa jami'an tsaro bayanai, musamman waɗanda suke da amfani, kamar yadda aka samu rahoton kai harin hadda aka kashe tsohon wato sojan sama a jihar. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya NYSC ta gargaɗi masu yi wa ƙasa hidima don ganin sun dukufa akan abin da suka saka a gaba. Babban darakta a hukumar Shu'aibu Ibrahim ne ya sanar da haka, yana mai cewa babu hutun makonni 2 bayan zama a sansanin yi wa ƙasa hidima. Shugaban ya gargaɗi masu yi wa ƙasa hidima da su kasance sun ƙauracewa aikata dukkanin abin da ya saba da ƙa'idar hukumar. Haka kuma ya ja kunnen ɗaliban da su kaucewa zuwa wajen fati ko fitar dare da ma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shu'aibu Ibrahim ya hori ɗaliban da su mayar da hankali akan darussan da suka koya don su amfani rayuwarsu a yanzu da ma nan gaba. Makasudin sanarwar ita ce jaddada hani ga hutun makonni 2 bayan zaman ɗaliban a sansanin nasu wai da sunan zuwa hutu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkan kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Za ku iya ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta ƙarasa zaɓen da ya haifar da tsaikon bayyana sakamako a jihar Anambra. An gudanar da zaɓe a ƙaramar hukumar Ihiala da ke jihar bayan an bayyana sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi 20 na jihar. An fara zaɓen bayan jinkirin da aka samu kafin a fara a yau. Tuni aka kai jami'an tsaro da dama ƙaramar hukumar don ganin an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali. Ana tsammanin haɗa ƙuri'a da ta kai sama da 100,000 a ƙaramar hukumar. INEC ta ce ta dakatar da bayyana sakamakon ne har sai an gudanar da zaɓen a ƙaramar hukumar domin cika tsarin kundin mulkin Najeriya. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne aka gudanar da zaɓen gwamna a jihar kuma aka kammala ba tare da samun rahoton tashin hankali ko guda ɗaya ba. Hukumomi a kwalejin horas da sojoji sun musanta labarin da ke yawo cewar an samu soja da hannu wajen harin da aka kai makarantar a kwanakin baya. Mai magana da yawun kwalejin Bashir Jajir ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai yau a dangane da lamarin. Ya ce hukumar bata samu ko da soja guda da ake zargi cikin harin da aka kai makarantar ba. Ana yada wani labari cewar an kama wani soja mai suna Solomon wanda ake zargi da hannu cikin harin da aka kai makarantar. Sai dai kakakin ya ce babu wani soja da aka kama kuma ake zargi da hannu a ciki. An kai hari kwalejin horas da sojoji a Kaduna tare da kashe wasu a ciki bayan sun yi garkuwa da wani mai mukamin manjo. Ana ci gaba da fuskantar barazanar tsaro a Najeriya, musamman arewaci, al'amarin da ke ci gaba da ta'azzara, ko da yake gwamnatin ƙasar na bayyana irin ƙoƙarin shirin da take yi don ganin ta mayar da al'amarin tarihi a cikin mulkinta. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto ta musanta labarin da ake cewar 'yan bindiga na iko da wasu ƙauyuka a jihar. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar Sunusa Abubakar ne ya bayyana haka bayan gudanar da bincike suka gano labarin ba gaskiya ba ne. Dan majalisa mai wakiltar Sabon Birni a jihar shine ya bayyana wa BBC cewar 'yan bindiga na iko da wasu ƙauyuka sama da 20 a jihar. Bayan samun labarin haka ne rundunar ta fara gudanar da bincike akan batun.
Sannan ta gano cewar babu wani ƙauye da ke ƙarƙashin 'yan bindiga a jihar. Kakakin 'yan sandan ya ƙara da cewar sun duƙufa ka'in da na'in domin ganin an magance matsalar tsaro a yankunan da abin ke faruwa a jihar. Sannan suna amfani da ƙwarewa don ganin an samu nasara akan magance ta'addancin 'yan bindiga da suka saka a gaba. An haɗa kai da 'yan sanda, rundunar sojin sama da ƙasa domin ganin an yaƙi ta'addanci da sauran miyagun ayyuka waɗanda suka addabi jihar. Duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.